Abin da yasa na yi wannan bayanin, Tijjani Gandu, barka da zuwa Zauren Jita.
Yawwa, barka.
Domin ka fuskance ni, kakka ji hira ce zami. In hira za ka iya tambaya ta, zan iya tambaya ka, zan iya kare ra'ayina. Har ɗan jarida ne zai ke ta baka wani irin question na yanda ko wanda baya nan zai kare shi, amma ni ra'ayina ya kama za mu iya tattauna shi a nan.
Insha Allah.
So siyasar mu ta Kano, Tijjani Gandu, wanda ka ba da gudunmawa mutuƙa shekaru 5, 6 da suka wuce har aka kafa gwamnati. An ci zaɓe na farko ba a bamu ba, aka zo na biyun waƙoƙinka sun yi tasiri. To sai na ga siyasa yanzu ta zama wani iri.
Gaskiya ne.
Wani irin abu na gani ran nan ina zo na ga waya, na ga wasu da suka yaƙe mu a baya, wai su ne kuma yanzu suke da gwamnati.
Haka.
Su kuma aka je ana taro da su. Mu kuma da muka kasa bacci, ba na manta wannan lokacin da na kasa bacci kusan kwana 2, ban taɓa shiga tashin hankali kai ko ni a personal rayuwata, an hana mu nasara.
Sabida an hana mu Nasarar mu, ƙwarai kuwa.
Sai na ga abin, to duk dama haka yake.
Hirar Tijjani Gandu da Ali Jita kenan, inda Ali Jita yake bayyana cewa shi fa ba aikin jarida yake ba, broadcast yake, da yake cewa zai iya faɗar ra'ayin shi a wannan ɗaki nashi, sannan kuma wanda ya gayyata ma zai iya faɗar ra'ayin shi, in ji shi Ali Jitan, da yake cewa 'yan tsegumi ku kiyayi zance da ba ku san shi ba, inda ya bayyana a yanzu. Zan kunna muku ku ji a ƙarshen bidiyon nan, sannan ku yi ƙoƙari ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa, sannan ku faɗa mana ra'ayoyinku.
Lokacin da na kasa bacci kusan kwana 2, ban taɓa shiga tashin hankali kai ko ni a personal rayuwata, an hana mu nasara.
Sabida an hana mu Nasarar mu, ƙwarai kuwa.
Sai na ga abin, to duk dama haka yake. Me yasa muka tayar da hankalinmu in dai haka abin zai zo ya zama?
To.
Menene kai ra'ayinka da ka gani kafin mu shiga gadan-gadan hira? Ni na ga siyasa ce ta yi min wani iri, duk da dai an ce siyasar Kano sai dan Kano, amma ni dai ban taɓa ganin siyasa irin wannan ba a wannan karan.
Gaskiya ne. To daman Bahaushe yana cewa idan da ranka za ka sha kallo. Da ni da kai da sauran mutane ba mu taɓa tunanin za a waye gari da irin wannan sauyin yanayi ba.
Ko a mafarki.
Kwarai kuwa.
Shekarun a wannan lokacin aka ce mana wani ko a hoto wani zai ce mana ga abin da ba zai faru nan da shekara yawanci a ba lokaci ne kai.
Za ka ce mai ba za ka karyata shi To kuma gashi abu ya faru, tun wasu ma da yake shirin faruwa ana tunanin a'a shiri ne, to yanzu an tabbatar da cewa ba shiri ba ne, abin ya riga ya faru.
Wallahi karyata shi za.
So abin da na ɗauka ita siyasa da ra'ayina akan wannan abun, musamman shi ɓangaren wanda Allah ya bawa shi mulki, gwamna, ko da ba halinsa ba ne haka, to yana samun wasu shaiɗanun mutane wanda suna ganin idan ba a yi hakan ba, su a nasu tunanin kawai ba za su zama misali, ba za su girma ba, ko ba su samu wani abun da suke so su samu fiye da wanda suke samu a yanzu ba. To za ka ga
So shi harkar jarida yana da ƙa'idoji, yana da dokoki, sannan sai ka cika su za a ɗauke ka a aikin jarida. Shi kuma podcast, kowa zai iya zama podcaster, kowaye, kuma ya danganta duk yanda ka ga dama, yanda ka dama haka mutane. Once kana da platforms ɗin, kana da audience ɗin, so za ka iya zama podcaster in dai mutane za su saurare ka. Abinda ake muhimmi zama ne ku tattauna, ku yi hira. Shi harkar jarida da ɗan jarida akwai ƙa'idoji, tunda aka ce ɗan jarida shi ɗa ne, akwai mainstream media da yake wa aiki, wanda sai ya cika wannan qualification ɗin da ƙa'idoji sun ɗauke shi, wanda watakila ni ma nan gaba zan zama ɗan jarida, amma yanzu ni ba ɗan jarida ba ne. Saboda haka ni podcaster ne. So za ku ga da bambanci, wani lokacin muna sane muke bambanta shi dan a gane ba harkar jarida ba ce, amma wasu ba su ganewa tunda sabon abu ne. Shi podcast ɗin gaba ɗayan shi ma a 2004 aka ƙirƙire shi. An fara da rediyo ne, yanzu kuma ya zama video. In ka duba mainstream media yanzu na Turai, saboda mutane da yawa sun daina sauraron labarai a mainstream media irin su BBC da sauransu da su CNN. To sai ya zama America yanzu podcasters ɗin nan su ake sauraro. Akwai podcasters, akwai independent journalism wanda shi baya ƙarƙashin wata gidan jarida ko wata gidan TV ko gidan rediyo, shi karan kanshi yake, kuma mutane suna sauraro saboda ba wata propaganda da wata gwamnati za ta bi ta yada ta gurin shi. Su kuma wayannan gidajen TV da rediyo da jaridu suna yada propaganda ne na gwamnatoci. To sai yanzu ya zama podcast ɗin nan shine ake yayi, wanda watakila bai zo mana da nan da yawa ba, shi sa mutane ba su gane ba. Do na yadda akwai Room na improvement da za mu iya improving din shi sosai, musamman shawarwari da manyan 'yan jarida na ga suna kallon wannan shirin da kuma sukan ba da shawara, su ce wasu su ce ba haka ake harkar jarida ba. So ina so su fahimci cewa ni ba dan jarida ba ne, ba kuma harkar jarida nake ba. In kan lura cewa a wannan podcast din mutum ya zo, shi dan jarida yana ƙoƙari ya yi balancing ne, sannan baya ɗaukan side, sannan duk tambayar da zai wa mutum shi ba ka gane ra'ayin dan jarida ba. Amma wannan zauren na za ka ga na kara ra'ayina, za mu tattauna mai musu, wataƙila a tashi baran-baran, wataƙila ba sallama ma ku ga an kare shi. To haka ake yi shi, kai audience din ake so a yi catching.
Da fatan dai kun ji duk irin maganganu da kuma zantuka da shi Ali Jita yake faɗa. To fatan mu Allah sa dai mu dace. Ku yi ƙoƙari ku share na wannan bidiyo, sannan ku danna mana subscribing da alaman ƙararrawa a wannan tasha ta mai albarka da za mu ci gaba da kawo muku update abin da yake faruwa a gida Najeriya amma sassan duniya baki ɗaya.